Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hukumar gudanarwar asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya kafa kwamiti domin dai gano musabbabin dalilin mutuwar matashiyar nan mai suna Amina Muhammad Gumel, wacce ake zargin sakacin likitocin ne sanya ta rasu. Mahaifiyar matashin nan da wani mutum ya yi wa kisan gilla ta hanyar soka masa almakashi, ta gode wa alƙali bisa hukuncin ɗaurin rai da rai da aka yi wa wanda ya kashe ɗan nata. So gaman jini ko kuma so hana ganin laifi, wata aljana ta ce tana matuƙar son yin soyayya da ustazai, musamman ma masu ɗangalallen wando da kuma dogon gemu. Za ku ji yadda aka yi wani ustazu ruƙiya aka raba shi da wata aljana. Shin ko mai sauraro ya san wace dabba ce take iya ɗauke numfashinta na tsawon kwanaki 6, sannan kuma ta shekara bata ci ba bata sha ba kuma ta ci gaba da rayuwa? To ba ji ko wace ce a cikin wannan shiri. Da yake yau Laraba ce da Bahaushe kan wani da ta bawa ranar samu, don haka muke fatan ƙarƙare shirin Inda Ranka da wasiƙar mu takaico. A dakace mu. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama. Tayar farin cikin sake saduwa da ku cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Mutuwa fa guda ɗaya ce, amma sababin ta kasiran ne. Hukumar gudanarwar asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ta bayyana matsayinta game da zargin sakaci da aka ce wai ma'aikatanta sun yi na mutuwar wata matashiya mai suna Muhammad Gumel, wacce Allah ya wa rasuwa a lokacin da take naƙuda bayan da aka yi mata tiyata aka cire ɗan. Tun da fari dai an kai Amina asibitin Malam Aminu Kano ne sakamakon haihuwa da ta gabato mata, kuma asibitin suka yi mata aiki. To amma dai a wani tudu a wani ɓangare bayan an gabatar da wannan aiki sai Amina jikin nata ya tsamari ya motsa, lamarin da ya sanya aka kici-kici domin sa mata oxygen. To amma dai a cewar 'yan uwan nata, duk oxygen da aka kawo asibitin sai a ga gwangwani ne kawai empty, babu oxygen din a ciki. A cewar 'yan uwan nata sai da aka kawo har guda huɗu ba tare da biyan buƙata ba, da ma wani sakaci da suke tunanin an yi har ta kai Amina ta nemi ɗauki, ta kuma nemi ɗauki a wajen su uku bayan ba a kawo mata ɗaukin ba ne kuma rai halinsa. To a yau da mun yi tattaki har zuwa wannan asibitin na koyarwa na Malam Aminu Kano, inda muka yi katarin dacewa da Hauwa Inuwa Dutse da ke matsayin shugabar sashen hulɗa da jama'a ta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda ta yi cikakken bayani game da yadda Amina ta rasu. To amma fa ta ce asibitin ya kafa wani kwamiti domin da ya bincikan lamarin da kuma gabatar da kwamitin bincike nan da ɗan ƙanƙanin lokaci.
Rashi ko dabban ka ne ya mutu zaka ji ba daɗi, amma muna cewa jama'a a yi haƙuri. Wannan abin da aka ga ya fito daga asibitin Malam Aminu da aka ce ana faɗa, don mu ma gaskiya social media muka gani, aka kuma kirawo mu, do dai kiran mu aka yi ake so a ji me ya faru. So mun gaya musu, mun ce musu to yanzu dai tunda mu ban sani ba, over the weekend ne mun shigo office ran Monday aka ce gashi. To alhamdulillah mun yi abin da ya dace, mun yi informing management, kuma mun tura a tambayo mana me ya faru, an gaya mana abin da ya faru, an tuturo mana, an gaya mana daga gurin da baiwa Allah nan ta kwanta. So amma alhamdulillah mun gaya wa management, management ta yi setting up yanzu committee, insha Allah zai fara aiki don a san me sababin abin da ya faru.
Hajiya Hauwa Inuwa Dutse kenan, shugabar sashen hulɗa da jama'a ta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Tun da fari dai kamar yadda ne muku bayani a baya, mahaifiyar marigayiyar ce ta bayyana mana da kanta yadda take zargin asibitin ya yi sakaci, ya yi wa sariri, ya nuna halin ko in kula da halin naƙuda da kuma lalura da ‘yar tata take ciki, wanda kuma ya sanadiyar mutuwarta, kamar yadda ta yi ƙarin haske.
Aka admitin din ranar Juma'a, sai aka ce za a ƙara mata jini, amma sai mun kawo replacement. Sai da muka yi kwana 2 ma tukun. Idan emergency ne, idan ba replacement shi kenan ba za a saka maka jini ba in baka samu ba. To kin ga wannan ma kin ga ai tsare issue. Na biyun su kuma bayan an riga an yi operation, sai bayan kwana ɗaya fitsarinta tana yin shi kamar jini ne ma yake fita daga cikin fitsarin, sai ta fara haki. Ta kira sai suka ce to ai wannan suna suspecting ko acute chest syndrome ne. Sai ce za a zo a saka mata oxygen. An ɗauko oxygen an saka kamar gaske, sai ta ce ita fa iskan nan ba ta jin iskan nan. Sai na kira na sai aka zo aka gani aka ce ashe cylinder ɗin babu. Shi ya kawo wani, aka zo head ɗin ma baya, aka je aka nemo wani aka canza aka saka mata. Shi ma wallahi bai fi awa ɗaya da wani abu ba, shi ma babu. Ya ƙarshe aka je aka ɗauko. Kin ga ya za a yi? Ba oxygen, ba fanka, ba ma dai magana ba dama rashin wutar da shi da most important, inda da wuta kin ga fanka su ma ɗakin ma da AC.
Ba fanka, ba wuta.
To abin jira dai a gani shine sakamakon wancan bincike da kwamitin zai yi.
Da kuma matsayin iyayen Amina wajen karɓar rahoton sakamakon binciken. Allah Ubangiji ya ji kan Amina ya gafarta mata, ya karɓi shahadarta, ya sa Jannatul Firdaus ta zama masaukinta. To yanzu kuma sai koken ɗalibai 'yan asalin jihar Kano waɗanda suke matakin digiri na biyu da gwamnatin ta zaɓo su domin dai kai su ƙasashen waje domin dai samu wannan digiri na biyu. Gwamnatin Kano ce dai ƙarƙashin gwamnan Abba Kabiru Yusuf ta zaƙulo waɗannan zakakuran matasa waɗanda suka samu first class da kuma second class offer a ɓangarori daban-daban na ilimi domin dai ba su dama don su ƙaro karatu a ƙasashen duniya don su zama ƙwararru domin taimaka al'umma. To amma sai dai a wannan karo ɗaliban management science da kuma social science sun shigo inda suka ce sun samu labari ta wata kafa cewar wai a wannan karo babu su, illa iyaka ɗaliban lafiya da technology ne kadai za su samu damar cillawa domin dai samun digiri na biyan. Da haka ɗaliban suka shigo suna roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf kan yi wa Allah da ma'aiki ya duba makomar tasu.
Sunana Comrade Safiyani Nusa Musa Rijiyar Zaki, mu ɗalibai ne wanda muka nemi after through scholarship board. Duk wata criteria wacce ya kamata a bi, alhamdulillah idan mun bi kuma mun je scholarship board sun tantance mu. To sai kuma muke jin labarin daga baya cewa wai ana kiran wasu, an ware 'yan ɓangaren kamar science, technology, iya su kaɗai ake kira. Har yanzu ba a kira wani ɗan management science ba. To shine muke so da Allah gwamna a matsayinsa na uba kuma wanda yake yana ɗaya daga cikin mutumin jajirtacce wanda yake ya ba wa ilimi priority a jihar Kano.
Eh, wannan mun kalli hakan a matsayin wani abu wanda mu ba lalle hankalinmu ya kai wajen ba, so shi yasa muke buƙatar misali.
To kan wannan batu filin Inda Ranka ya ƙoƙarin taɓa alli da ofishin mataimakin gwamnan jihar Kano wanda kuma shine kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kano. Amma dai haka ma bai cimma ruwa ba. Sai a biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba don jin matsayin korafin waɗannan ɗalibai. To wannan kenan. To shin ko mai sauraro ya san dabbar da take yin kwana 6 ba tare da ta yi numfashi ba, kuma sannan ta shekara bata ci abinci ba, bata sha ruwa ba, kuma ta ci gaba da rayuwa? Wakilin Aminu Halil Tudun Wada ya yi nazari kan wannan dabba, ga kuma kunshin rahotonsa.
Na san mai sauraro zai ce wace halittar ce hakan. To ku sha kuruminku, wannan ba kowace dabba ba ce illa kunama. Eh, tabbas kunama. Daga cikin wata baiwa da Allah ya wa halittar ta kunama, har da abin mamakin nan da yake afkuwa da yake ci gaba da ba masana masu binciken kimiyya wahala kan yadda halittar ke komawa launin shuɗi ta cikin tsananin duhun dare in an samu wani hasken da ya haska ta. Haka zalika kunama na iya tsira tsawon kwanaki 6 ba tare da ta yi numfashi ba, da wasu halittun jikinta ka iya ajiye danshi da hakan ke taimaka mata rayuwa a cikin kowane irin yanayi, kama daga na tsaka-tsaki zuwa tsananin zafi, ko da kuwa hamada, ba tare da ta samu matsala ba ko galabaita daga ƙishirwa ba. Masana da masu bincike kan halittar ta kunama sun yi ittifaƙin cewar kunamar ta kasance daɗaɗɗiyar halitta a ban ƙasa da ta daɗe tana kara kaina sama da shekaru miliyan 400 tun kafin halittar dabban nan ta dinosuwa. Kunama dai na rayuwa a kowane irin yanayi da kowace irin nahiya.
To an gaida Aminu. Da kuma rahoton ka ne za mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello. To marabanku. To yanzu kuma sai kotu inda wata mata ta gode wa mai shari'a bisa adalcin da ta ce an yi mata. Wannan mata dai ta durƙusa a gaban mai shari'a tana ta gurshe ƙyan kuka tare da godiya. Bayan da kotun ta ɗaure wanda ya kashe mata ɗa da almakashi ɗaure rai da rai ba tare da zaɓin ko tara ba. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma shine ya ɗauko wannan labari. Kuma wakiliyarmu Zara Mustapha Isa ita ce za ta karanta.
Babbar kotun jiha da ke zamanta a Bompai ta yanke wa wani matashi hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samunsa da kashe wani matashi. A zaman kotun na yau, mai shari'a Hadiza Suleiman da ke riƙe da lamba 9 ta yi karatun baya, bayan da mai gabatar da ƙara lauyan gwamnati ya gabatar da shaidu guda huɗu, shi kuma wanda ake zargi ya kare kansa. Hakan ya sa mai shari'a ta gamsu da shaidun masu ƙara ta kuma sami wanda ake tuhuma da laifin kisan kai, ta yanke masa wannan hukuncin. Tun shekaru 4 da suka gabata aka sami Ukashatu Adamu Darmanawa, wanda aka fi sani da Kan Kifi, da kashe Abba Sula Darmanawa ta hanyar caka masa almakashi a ƙirjinsa sakamakon wata sa'insa, hakan kuma ya sanadiyar rasuwarsa. Bayan kammala hukuncin, mahaifiyar marigayin ta yi wa wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma bayani cikin farin ciki.
Wallahi ta burge ni. Idan da ana raba rabon lahira na aljanna zan ɗiba mata a cikin nawa, saboda ta burge ni, na gamsu da shari'arta. Ba na zuwa kotu, amma dai wannan matan Tunda muke zuwa wajen shekara guda kenan, walla duk sanda za ta yi hukunci daidai da abin da mutum ya shuka take yi.
To har yanzu dai muna kotun, inda kotun shari'ar musulunci ta aike da wasu matasa gidan gyaran hali da tarbiyya bisa zarginsu da tamfarar wani mutum bayan da suka yi cinikin shafinsa na YouTube, amma da ƙarshe babu kuɗinsa babu shafin YouTube. Wakilin Baka Noma na ci gaban labarin da ma wani.
An gurfanar da Abubakar Adamu da kuma Muhammad Jamilu a gaban kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 da ke fagen Alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar. Ake kuma tuhumar su da haɗin baki domin aikata laifi da zamba cikin aminci da kuma cuta. Lawan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara Barista Zahardini Mustapha ya karanto musu, kuma nan take suka masanta. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 1 ga watan 7 na wannan shekarar domin gabatar da shaidu. Ana zargin su da yin cinikin shafin YouTube wanda suke ciniki da mai ƙara wato Abdulrahman Musa Hantsi har kimanin naira miliyan 3, amma ake zargin babu kuɗin babu shafin. Kuma tuni jami'an gidan gyaran hali Nura Tarauni da Mustapha Dangwarzo suka iza su zuwa ga birnin alkali. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da mai ƙara wato Abdulrahman Hantsi, inda ya ƙarin bayani kamar haka.
Abubakar shi ya kira wani da safe ya ce min da Allah yana son YouTube channel mai followers kamar mutum 200,000. Suka siya, sai aka ce za a samu kuɗi. Sai na ce to a samu, sai aka ce babu network. Kuma shi kuma daman YouTube channel ɗin gaba ɗaya Gmail ne. Kawai in aka cire password ɗinka aka cire number wayar ka a jiki, to ya bar wajenka kenan, ya koma hannun wanda ya mallaki Gmail password ɗin nan da number wayarsa. Bayan mun canja shiru shiru ba samun kuɗi ba, aka ce min network ne. Zuwa safe ba samun kuɗi ba. Zuwa safe ba sai ce to shikenan, tunda abin nan ba zai yi cinikin nan ba, a dawo min da account ɗina. To shine babu account ɗin, babu kuɗin.
Daga dai wannan kotu aka gurfanar da wasu matasa wato Ishaq Aliyu da Abdullahi Ibrahim da ke da takardar tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da zamba da kuma cin amana. Kuma bayan karanto musu sun masanta, kotun kuma ta sanya su a hannun beli sakamakon lauyansu ya roƙi beli. Ana da zargin su da zuwa wani kantin kaya suke sayayya har na kimanin naira miliyan 3. Ake zargin sun yi alat na kuɗin, amma daga bisani a gano alat ɗin ba na gaskiya ba ne.
To an gaida Baka Noma. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin jin labarin wata aljana wacce ta ce ita a duniya ba wanda take so ta shiga jikinsu ta yi mu'amala da su ta kuma aure su sai ustazai, musamman ma masu dogon gemu da kuma ɗan gali kafar wando. Wannan matashiya ta bayyana haka ne a lokacin da Dr. Yakubu Mai Gida Kacako yake mata ruƙiya.
Ka gaya min ban ji ba ne, amma ita ma tana yin daidai gwargwadonta, kuma ina so ma in hana ta, amma abu da ya gagara. Da Allah ka yi haƙuri. Eh, in Allah da ma ni ba za a same ni a cikin wa'annan ba, saboda ni na ban ma jikinta kawai. Daga yau sai yau za ma ta samu mijinta kawai ta yi auren.
To wannan kenan. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaito, filin Inda Ranka ya karɓi kuɗi har naira 146,850 daga wajen wani barista mai kishin ilimi wanda ya ce a ba wasu ɗalibai da za su biya kuɗin registration a jami'ar North West da ke nan Kano. Wannan barista dai ya aiko da wannan kuɗi ta hannun Salisu Baffayo. Allah ya saka da alkhairi, ya karo arziki mara yankewa a gidanka, ya sanya ka ɗauka a jannatul Firdausi. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah da yake neman ku taimaka masa da irin abin nan na koyon tafiya da masu lalura suke dafawa suke tafiya da shi sakamakon lalura da yake fama da ita. Kuma mahukunta asibitin ƙashi na Dala suka rubuto masa cewar a nemi wannan ƙarfe. Ya ce ba shi da shi, ba shi da dalilinsa. Da fatan idan mai shi ya ji wanda zai bayar ko kuma wanda yake so zai sayi masa, to ƙofa a buɗe take. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma takardar wani matashi daga dai asibitin ƙashi na Dala. Wannan matashi dai mai suna Umar Hussein ina fama da lalurar laka, kuma mahukuntan asibitin suka rubuto masa naira 838,800 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiya. Da fatan bayan Allah za a tara agaza. Yanzu kam lokaci yayi da za mu gayyato Zinira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar matakaicu.
Ni matashi ne wanda a lokutan baya ba ni da aikin yi sai shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da ɗauke-ɗauken kayan jama'a. Wata rana na rasa kuɗin da zan yi shaye-shaye, ina ta tunanin abin yi, sai ga wani yaro aƙalla zai kimanin shekara 16 da wata babbar waya a hannunsa. Nan take na zare masa makami har sai da na ji masa rauni, kuma na ƙwace wayar da ke hannunsa. Ina tsaka da wannan rayuwa ne wata rana wani abokin mahaifina ya samu labarin halin da nake ciki tun bayan rasuwar mahaifina. Hankalinsa ya tashi matuƙa ya sa aka nemo ni. Ya yi min nasiha tare da ɗauka na aiki a kamfaninsa. Ya yi ƙoƙari matuƙa wajen saita rayuwata. Alhamdulillahi na shiryu, kuma Allah ya haɗa ni da wata yarinya mun fara maganar aure. Magana ta yi ƙarfi har an kai kuɗin aure. Wata rana muna hira A falon gidan su yarinyar, sai yayanta ya dawo hutu daga makaranta. Ya sakar min fuska muka gaisa, amma da ya ƙare min kallo sai na ga annurin fuskarsa ya canja. Mai sauraro, in taƙaice maka zance, shine yaron da na taɓa jiwa ciwo har na ƙwacewa waya. Kuma wannan shine ya sanadiyyar lalacewar maganar aurenmu. Gaskiya na ji kunyar yarinyar da iyayenta saboda a da suna yi min kallon mutumin kirki.
To an gaida Zinira da ko fatan gani ga wani an ce ya ishi wani tsoron Allah. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Salisu Baffayo, sai dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adu Zakirai da Zainab Aminu Bakori, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.